Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku. A shirinmu da ya gabata mun dakata ne a inda Su'ad suke waya da mominta, take ce mata za ta turo mata da mai dafa abinci idan ma Almustapha ɗaukar nauyinta ne ba zai iya ba. A nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Har ya je ya dawo abin na damunsa cikin rai, ko cikin kamfani ranar kowa ya san lallai an taɓo oga. Duk wanda ya kuskure sai ya sha faɗa idan ma bai ce ya ba wa mutum hutun satuttuka ba. Har ya dawo ɗin bai sake kiran Sumayya ba ko wani cikin gidan. Bayan sallar isha'i, bayan ya yi wanka, sanye yake da vest da boxer, yana zaune saman dining. Fitowa ta daga kicin ɗauke da ledoji niƙe-niƙe a hannunta, ta zauna saman dining ta soma fito da dinner ɗin da ta musu oda. Idanu ya zuba mata yana kallon ta, ya san za a raina. Lallai raina shi Su'ad tai, bata ji me ya gaya mata ba kafin ya fita kenan. Wannan fa, ya faɗa yana nuna abincin da idanun shi. Abinci ne na mana oda, shi na ce miki zan ci? Da na oda nake so, kin san dai na fi ki iya ta ko? Wanda kika dafa cikin gidan nan nake so. Kai ta lankwasar tana duban shi. Amma dai kai zaka ba wani labari ban taɓa dafa wani abu ba ko? Ka faɗa ya ɗaga in I don't care mana. Wannan ke ta shafa tunda na baki dama ki koya. So wata illa ma can kin iya, shi yasa kika wulaƙanta form ɗin kanshi da na saka kuɗaɗe masu yawa na siya miki. Iyawa ne gaskiya ba zan yi ba, tunda na san kana da arzikin da zaka iya ɗaukan min kuku ko nawa nake da buƙata. Ba kuku ba ne matsalata, abincin matata nake so na ci. Ke ba za ki min abin da nake so ba, sai dai ki na bar ra'ayinki, to ba zai yiwu ba. Ni ba sakaran namiji ba ne, dole ki sauya, dole ki koma kan tsarin da nake so tunda na fahimci ke biki san lallashi ba. A fusace yake maganar yana kaiwa nan ya miƙe a zafafe shige ɗakin shi. Bin shi tayi da kallo har ya wuce, ta ɗauke idonta tana taɓe baki. Ko me za yi ba za ta lamunci yin wani girki ba kamar wata 'yar aiki. Jawo ta ledar ta ta buɗe ta soma cin abincin ta hankali kwance. A daren da kanshi ya soma haɗa kayan shi cikin wata ƙaramar jaka mai kyau ta matafiya. Ba wani kaya zai ɗiba can ba saboda ko ina yana da kayan amfaninsa komai da komai. Su'ad na naɗe saman gado tana kallo cikin laptop. Horror film take kalla, jakar da ya fita da ita ya janyo ya buɗe ya jiro tiket ya ajiye gefen Su'ad. Ki shirya, gobe da azahar za mu wuce Najeriya. Da hanzari ta ɗago kanta ta dube shi, san bata taɓa zaton haka ba. Ita fa bata isa zauna ba baki ɗaya tunda ta ɗauko shi wa ta ajiye can da za ta damu sai ta je. Me za mu je yi a can ɗin? Na ga duka ba mu yi cikakken wata 2, kai ɗaya da rabi ban ma da dawowa ba. Ni kam gaskiya da ka sani na America ka siya min, tunda ina da sauran biza ta bata ƙare ba, na je na ƙarasa cinye ta. Sai kin dawo. Ya ba ta amsa cikin halin ko in kula. Farin ciki ne ya kama ta. To za ka siya min ɗin? Waiwayo waye yana duban ta. Kuɗin da na miki transfer account ɗin ki jiya duka ina kika kai su? Fuska ta ɓata. Iya sanin ta tunda suke da shi babu lissafi tsakanin su. Bai taɓa mata irin haka ba, ko ta nemi kuɗi gobe yau jibi ta sake nema transfer zai mata ba tare da ya damu da su ba. Na kashe su. Shiru ya mata bai sake bi ta kanta bai ci gaba da abin da yake, yayin da ya bar ta cikin kila wakalan zai biya ne ko a'a. Ƙarfe 12 na rana ta fito daga lectures, ta kuwa take cikin yauƙi da isa inda za ta jira direban ya dawo ɗaukar ta. Har yau ba ta da walwala, ran ta ɓace ke. Ta kullaci Sumayya ƙwarai, ba ita kaɗai ba hatta da ummin ta sanya ta bigiran da ba za ta sanya ta nan gaba ba. Gani take ma duka ummin ce ta hana ruwa gudu. Banda haka tana da tabbacin matuƙar ta yi wa Almustapha izinin aurenta ko musawa ba zai yi ba, tilas ya amince. Sanda ta zo mata da kukanta haƙuri ta bata, tana nuna mata Almustapha bai jima da yin aure ba, ba zai yiwu a ce ya sake wani nan kusa ba. Kawai ta ci gaba da addu'a, idan rabon shi ce ita dole za su yi aure. Sai yanzu take shinshinar cewa son ta ne kawai ba ta yi, ta fake da haka. Tun daga nesa ta hango tahowar motar 'yan sandan, amma sai ta ɗauke kai saboda ta san ba ta da wata alaƙa da su. Ga mamakin ta gabanta suka tsaya. A wulaƙance ta daga kai tana duban su, za ta so ma zazzage musu ruwan masifa. Sun zo gabanta sun tsaya sun tada mata ƙura. Fitowar ɗaya daga cikin 'yan sandan ya tsaya ƙiƙan gabanta, shi ya katse mata masifar da ta soyi. Malam, lafiya? Hannun shi ya saka aljihun gaban rigar shi ya fito da ID card ɗinsa ya nuna mata yana cewa, sunana Inspector Uba Labaran. Ina fata ke ce Aisha Jamil? Kai take gyaɗawa, eh yes ni ce. Ya aka yi ka zo gabana kan mun wani ƙiƙam? Akwai ƙorafi a kanki wajen yunƙurin aikata laifi. Saboda haka muna gayyatar ki zuwa ofishin mu, ki riƙe bayanan ki duka kya yi su a can. Miƙewa ta yi cikin masifa. Me kake nufi malam? Wannan wani irin iskanci ne? Rashin mutuncin naku na 'yan sanda har ya kai haka? Kawai ka zo ka same ni ka ce wai ana tuhuma ta? Wa yake tuhumar tawa? Wai tsaya ma malam, ka san wace ce ni kuwa? Eh mun sani. Wanda kuma ke tuhumar taki ya fi ki, shi yasa muka zo tafiya da ke. Wata gajeriyar bakar mace da ke sanye da uniform ta faɗa tana ƙarasowa gefen Isha. Kallo ɗaya zaka mata ka san fuskar ta babu rahama. Lallai kun yi kuskure. Bari na kira mahaifina, kila watan rasa aikin ku ne ya kama. Ta faɗa tana yunƙurin fiddo wayar ta daga jaka. Damƙe jakar matar ta yi ta karɓe ta daga hannunta tana fito da ankwa daga aljihunta tana duban Ishan ta ce, Ko ki wuce salin alin mu tafi, ko kuma ta ƙarfen tsiya mu saka miki wannan sannan mu tafi da ke. Wani gagarumin baƙin ciki ya rufe Isha, ta tabbatar matuƙar ta yi gardama a matar haka za ta aika mata ɗin. Bugu da ƙari kuma ga mutane sun soma cika wajen, yawancinsu sun san ta, sun san ɗagawa da ɗaga kai irin nata da taka duk uban wanda ta ga dama, ba ta ragawa kowa, kada ma a ce babanka ba wani ba ne. Kawai ki wuce mu tafi Sister Isha, kada su ƙaƙaba miki wannan ƙarfen ki kafa tarihi. Cewar Titi kenan, hatsabibiyar yarinyar da suke takun saƙa da Isha kamar suna ganin hanjin juna. Saboda kowa na takama da kuɗin uban shi, sauran 'yan jam'iyyar ta suka sheƙe da dariya. Ba yadda za ta yi da wani tozarcin ya same ta a nan, gwara ta bi su koma me yasa ƙare ta a can. Haka ta taka matar ta buɗe mata motar ta shiga, suka rufe suka ja suka bar wajen. Cikin motar ta kalle su ta ce, "Ni ban san me na yi ba. Amma koma mene, ku buɗe jakata akwai kuɗi, na san su kuke nema, za su ishe ku ku raba." Wani kallo matar ta watsa mata. Tuntuni ta fuskanci yarinyar tana da ɗagawa da izgilanci. Ko nawa ne jakarki wanda ya turo mu idan su muke buƙata zai iya linka mana su. Haushi ya tuƙe ta cikin tsiwa da masifa ta ce, "Ni ɗin ma zan iya. Akwai ATM cikin jakar, ku ɗauka ku ciro ko nawa kuke so a ciki. Na san dai kuɗin ciki duka sun muku yawa. Mun ce miki ba ma so, ki rufe mana baki. Laifi kika yi kuma dole mu kama ki. Ai matsiyaci ko a tandun mai aka sanya shi ka tsamo shi kamas zai fito. Kada Allah ya sa ku so. Labari ya kai kunnen babana za ku yi bi babu ne. Ba kuɗin ga kuma asarar aikin ku da za ku yi." Dariya matar ta tabbas ba dan ya ce kada su taɓa lafiyar ta ba, da sai ta ba wannan fuskar da take takama da ita lafiyayyun marin da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da su ba. Ina jin baban naki ne ma idan bai yi wasa ba zai rasa hanyar cin abincinsa. Don wannan mutumin lallai an taɓo shi, ban taɓa ji ya sa an kama wani ba saboda kan kanshi ba. Kuma wallahi kika sake magana ko rashin kunya sai na magutsa bakin ki a nan na sauya miki kamannin fuskar ki. Ba shakka Isha na ji da fuskar ta. Ganin yadda matar ta soma huci tana fito da jajayen ƙananan idanunta ya sanya Ishan yin laƙwas, ranta da zuciyarta na tafasa. So take kawai ta san waye ya mata wannan tozarcin da tunda ta zo duniya ba a taɓa yi mata irinsa ba. Lallai ba ta da maƙiyi kamar shi ko waye. Suna isa station ɗin suka karɓi duka kayanta, sannan aka buɗe wani ɗaki wanda ba kowa suka saka ta ciki suka maida ƙofa suka rufe. Kukan baƙin ciki ne ya ƙwace mata, ta soma maganganu tana zage-zage, ba wanda ya kula ta sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Ɗakin ta fara bi da kallo kusurwa kusurwa, banda duhu da wari ba abin da ke tashi a ciki, ga kukan sauro tun yanzu da ranar Allah ina ga dare yayi. Tsayuwa ta yi ciki zama saboda ƙyanƙyamin wajen da take yi, sai daga bisani da ta gaba sarki sai Allah kafafun tana neman sandarewa, tilas ta tsugunna tana hawaye. Addu'a kawai take Allah ya kawo babanta. Ba shakka dukkan 'yan sandan sai ta sanya an kore su daga bakin aiki. Ƙarfe 2:30 na rana ya sauka a filin sauka da tashi na jiragen sama da ke Abuja. A masallacin da ke cikin filin ya sallaci azahar. Zuwa sannan direban shi na nan Abuja ya iso da ɗaya daga cikin motocinsa na hawa, ba ɓata lokaci suka ɗauki hanyar gida. Suna zaune ita da Ummi da Sajida ne kawai. Ummi da Sajida na saman kujera yayin da Sumayyan ke zaune ƙasan kafet. Sajida na ware mata kalabar da Amira ce mata guda 8 sanda ta zo duba ta, waɗanda jelarsu ta sauka a bayanta. Hira suke kaɗan-kaɗan suna tuna haukar Amira sanda ta ji abin da Isha ta yi, cewa ta yi wallahi har gida za ta, Allah ne kaɗai take tunanin zai raba su da Isha. Zagi kuwa ranan babu wanda Isha bata sashi ba, sanda Ummi ta ji ta hana ta zuwa Amira har da ƙwallar takaici. Ita san bata damu da ko yaron cikin da ke jikinta ba, so take kawai ta je ta tashe ta, ta rasa ita da Amira waye fa wani ƙuruciya ne. Shirt ce a jikinta mai short sleeve irin ta mata fara ƙal wadda aka yi wa adon pink, sai A-line skirt shi ma pink ne kamar adon pink da ke jikin rigar. Mayafin da ta ɗan yane kafaɗinta da shi fari saboda nauyin Ummi da take ji, duk da ita ba ruwanta, ita tace ta dinga saka su tana shan iska. Kalbar an tsefe biyar bata taje ba saura uku. A natse ya sanya hannun shi ya turo ƙofar falon tare da sallama kan labbansa duk da bai buɗe muryar shi sosai ba. Fararen idanunta ta ɗaga suka sauka cikin nashi sanda yake takowa cikin falon. Ummi na masa duban mamakin zuwan bazata sosai ta ɗauki hankalin shi. Ta yi wani fresh ta ƙara kyau kaman zane. Amma sai muskilancin ya motsa, haushin abin da ta masa ya taso masa, sai ya janye idanun shi daga kanta ya maida kan Ummi, fuskar shi kadaran kadaham. Lafiya dai ko Almustafa wannan zuwan bazata? Lafiya ƙalau, ya faɗi sanda yake zama saman ɗaya daga cikin kujerun falon, idanun shi kan ƙafar Sumayya da ke miƙe saman fulo. Wani abu ya tokare shi, wato abin har ya kai a naɗe mata ƙafa haka. Cikin ladabi yake gaida Ummin tana amsawa. Ta lura da yadda ƙafar Sumayyan ke jan hankalinsa sai ta ce, kaga tsautsayin da ya faru ko? Na gani, ya faɗi kawai yana duban ƙafar. Yanayin yadda ya amsa ɗin kamar ya san komai shi ya bata mamaki. Ita dai ta san bata gaya masa ba haka ma Sumayya.
Sai ta yi shiru ba tare da ta idasa bayanin ba. Miƙewa Ummin ta don su ba su waje tana cewa, "Me za a kawo maka?" "Ruwa." Ruwa ma ya isa. To, taso Sajida ki kawo masa. Ba don bawa ma'aikatan da za su kawo masa ɗin ba, don ta ba su waje ne ta faɗa tana yin gaba. Har suka ɓace a falon idanun shi na zuba ƙur a kanta. Baki ɗaya wani nauyin shi take ji ya koma mata wani baƙo. Tunda suka soma jituwa ba su taɓa nesa da juna haka ba. Ribam ta janyo tana ƙoƙarin tattara gashin ta waje guda. "Barka da zuwa, an iso lafiya?" Ta ambata tana kunyar kallon shi. Bai amsa ba kamar yadda bai ɗauke ido daga kallon ta ba. A natse ta miƙe tsam daga inda yake ya tako a hankali zuwa gabanta. Durƙusawa yayi saman ƙafafun shi ya sanya hannun shi ya ɗaga ƙafar tata da ke miƙe saman fulo ya soma warware naɗin da aka yi wa ƙafar. Idanu ta zaro sannan cikin sauri ta ce, "Yau za ya zo ya cire da kanshi." Wani kallo ya watsa mata da idanun shi da ke cike tab da ɓacin rai. Da sauri ta janye idanunta, shi kuma ya mai da kai ya ci gaba da warwarewar. Bai dakata ba sai da ya gama tas sannan ya yarda tsumman gefe cikin tsantsami, duk da cewa ba wani abu ya ba fes yake. Miƙewa ya tsaye ya miƙa hannun shi alamun ta taso, fargabar tashin take da kuma fargabar taka ƙafar. Gashi lokaci guda ya sauya mata, babu annuri ko kaɗan kan fuskar shi. Ba yadda ta iya haka ta zura hannunta cikin nashi ya ɗaga ta ta miƙe tana rintsi ido. Baki ɗaya ta yi zuwa cikin jikin shi saboda ragowar raɗaɗin da ƙafar da take mata. Ƙirjinsa ta faɗa tana riƙe da shi. Kusan lokaci guda suka saki ajiyar zuciya, duk yadda ya so ɓoye tasa sai da ta bayyana saɓanin tata da ta yi ta ɓoye. Abin da ke cunkushe cikin zuciyar shi ya ji ya soma sauƙi, nauyin da ƙirjinsa ya soma raguwa. Wani wawan shauƙi, kewa da ƙauna ke ratsa shi. Take wani abu ya soma kai kawo cikin jikkunan su. Sajida ce ta fito ɗauke da cups da ragowar ruwa za ta koma baya Almustapha ya dakatar da ita. "Je ki ɗauko mata hijabi cikin kayanta." "To," ta amsa tana dire cup ɗin sannan ta juya ta haye sama da gudu. Dan janyewa ta daga jikinsa tana duban shi, so take ta tambaye shi ina za su bayan mai gyaran zai zo duba kafarta, amma ta kasa. Ya yi mata kwarjini da yawa, ɗaure fuska shi ya hana ta kata'us har Sajida ta sauko ta miƙa mata hijabin ta sanya. Ya dubi Sajidan. "Ina Ummi?" "Wanka ta shiga, idan ta fito ki ce mata mun tafi." "To, a dawo lafiya," cewar Sajida tana juyawa ciki. Da idanu ya mata alaman su tafi, sai dai ta kasa yin gaba. Ji ta yi kawai yayi sama da ita ko a jikinsu ya soma takawa da ita ya fice daga falon. Satar kallon idanun shi take waɗanda ta yi kewar su matuƙa da gaske. Da ta sake yarda da abin da take ji tattare da shi ba sai yanzu da suke tare da juna. Haɗa ido suka yi sai ya ɗauke kai yana ci gaba da takawa zuwa ma'ajiyar motoci. Kunya ta cika ta ganin jifa-jifa ma'aikatan gidan na giftawa. Sai dai duk wanda ya sako kai ya gansu sai ya koma baya ya lafe yana jiran wucewar su ko a jikinsa shi kam, saboda tun asali duk abin da zai yi yana yin sa ne kai tsaye, matuƙar ya dace da ra'ayinsa ya kuma yi masa daidai. Bai dire ta ko ina ba sai cikin mota seat ɗin baya shi ma ya shiga ya baiwa direba umarnin ya ja su je. Shiru ne ya biyo baya cikin motar, kanta na ƙasa baki ɗaya tana takure, bai ce mata uffan ba shi ma, duk da yadda yake ji cikin zuciyar shi game da ita, kamar ya janyo ta ya haɗiye ta. Farin ciki ya sake mamaye zuciyar shi musamman sanda ya ga matashin cikin ta ya soma kutso kai waje. Sai dai dole ya nuna mata fushinsa ko dan gaba kada ta sake maimaita irin wannan kuskuren. Shine mutum na farko da ya fi cancanta a ce ya san dukkan wani abu da ya same ta na daɗi ko akasin haka. Yana son su zama very close, aminan juna, ƙawaye, dangantakar su ta zama daga gangar jiki har zuciya. Ƙofar wannan gidan nashi wanda ta yi wa laƙabi da Love House suka kutsa. Katafaren wajen fakin ɗin ababen hawa ya tsaida motar. Almustapha ya buɗe motar sannan ya sanya hannu ya ɗauke ta baki ɗaya ya taka a nutse zuwa ciki. Bai sake ajiye ta ba sai da ya dangana da madaidaicin clinic yadda ke gidan bisa gadon kwantas da marasa lafiya. Duk wani abu na amfani da za ya buƙata ya janyo kusa da gadon. Bayan ya girke kujera gaban gadon ya zauna ya soma aikin da yake da buƙatar yi. Da ido take bin duk wani motsinsa, sam ya ƙi kallon ta ma balantana ta ga fara'a kan fuskar shi. Ya ƙi furta komai gare ta, lokaci-lokaci sukan haɗa ido sai ya haɗe girar sama da ta ƙasa kawai ya sake ɗauke kai. Sosai ta shiga damuwa, idanunta suka dinga tara ƙwalla. To me ta masa haka? Ita kam har yau bata san abin da ta masa ba. Sai da ya gama scan ya duba komai ciki har da EDD ɗinta ya tabbatar da cewa komai lafiya sannan ya koma kan kafar. A nan ne ma ta dinga jin ɗan ciwo sama-sama wanda yake taɓawa. Ya gama ya ciro wani mai kama da Vaseline ya shafa mata daidai wajen sannan ya ɗaga ta ta zauna. Gab da sallar magariba ya fito falon inda take zaune shirye tsaf cikin wani tattausan yadi na maza fari mai adon ash. Ɗinkin ya bala'in yi masa kyau. Takalmin kafar shi sau ciki ya dace da shigar da yayi. Babu hula kan shi sai agogon fata da yake ɗaurawa a hannun shi. Inda ya ajiye mata abinci ya kalla, babu wani abu da ta ci a ciki sai ya ɗauke kanshi bai ce da ita komai ba har sai da ya gama ɗaura agogon sannan ya ƙarasa gabanta. Rafin ɗin da aka yi wa plate ɗin ya yage sanya cokali a ciki ya miƙa mata. Yana tsare ta da ido. Jiki a sanyaye ta karɓa zuciyar tana karyewa.
Wai mai ta masa haka ne? Ko fushin tafiyar ne har yau? Amma ita ai ta san sun sasanta wannan matsalar. Hasali ma ko shekaran jiya sun raba dare sosai suna waya yana tsuma ta da kalaman shi. Amma tsakanin jiya da yau baki ɗaya ya sauya. Haka ta dinga cusa abincin ya tsiya ya mata ruwa ya mika mata sai da ya ga ta shanye sannan ya juya yana ficewa tare da faɗin ki samu waje ki kwanta. Ya fice daga gidan can ƙasan zuciyar shi tausayin ta ne kwance. Ya sani cewa inda su a ce Ishan ta yi haka da tun labari ya sha bamban. Wani irin haƙuri gare ta haka har kuma ta kasa sanar masa abin da ta mata. Tabbas ita ma sai ta ji a jikinta kamar yadda ta gwada mata rashin tausayi. Da kanshi ya isa station ɗin ta hanyar direban sa. Sun gama magana da CP tun a hanya bai kusa amma tana nan a station ɗin. Cikin girmamawa DPO ya fito ya tarye shi. Farin ciki ya cika shi yau ga mutum kamar Dr. Muhammad Al-Mustafa cikin station ɗinsu. Office ɗinsu ya sauke shi suka zauna daga shi sai shi suka gaisa. Sannan ya soma tattara kan Isha. Sannan suka soma tattaunawa kan Isha. Ranka ya daɗe, mai zai hana kawai a kai ku kotu? Murmushi Almustapha yana girgiza kai, a'a, iya nan ma ya isa. Ban san maganar ta je kunnen kowa ma bare kotu. Ba wulakantar da ita nake so ne ba. So nake kawai ta gane girman laifin da ta aikata. Zan iya ganin ta? Mai zai hana? Kai, Bala ya kwala wa ɗan sandan da ke kan kanta kira cikin girmamawa ya shigo ya sara masa sannan ya kame. Je ka fito da yarinyar nan wadda ta zagi Asabe jiya ta kwakkwaɗa mata mari. Yes sir, ya faɗa yana juyawa cikin hanzari. Duban shi Almustafa yayi, amma ofisa na gaya muku kada wanda ya dake ta ko? Cikin girmamawa ya ce sorry yallaɓai, wallahi yarinyar ce san bata da kunya, ga bakin ta baya mutuwa. An kawo mata shinkafa da mai da yaji ta kwafar tana ɗurawa Asabe zagi. To dama tun jiya da suka je ɗauko ta take zagin su. Asabe kuma ba haƙuri shine da ta fusata ta zabga mata mari. Kada ta ƙara to. Insha Allahu yallaɓai, ya faɗa daidai sanda aka shigo da Isha wadda tsawon kwana ɗaya da wuni baki ɗaya ta so mu sauyawa. Tun daga fuskarta da yatsun Asabe suka fito raɗa-raɗa, ga sauro ya yagi rabon shi a fatar da ake so da tattali da kashe mata kuɗi wajen siyan mayuka masu tsada. Dauɗa ta soma zama a jikinta, ita kanta jinta take baki ɗaya ta soma muzanta tun daga yau. Matar da a rana sai ta wanka sau uku biyu a rana, sai gashi rabanta da wanka tun na jiya da safe da ta yi kafin ta fito makaranta. Tana ganin Almustafa wani daɗi ya sokar mata, tun ta fara kisma yadda za ta ci ubansu baki ɗayan 'yan sandan. Ya man, ta faɗa cikin farin ciki, sai dai yanayin fuskar shi ya sage mata gwiwa. Bata wani kawo cewa shi ya ƙulla mata wannan abun ba, ta fi ba da cewa miskilancin nashi ne ya motsa. Amma ko ma meye tun da shi zai cece ta, a yi shi daga baya, a yi shi daga baya. Kujera ɗan sanda ya tura mata saidan Almustafa. Kallon banza ta watsa masa tana tunanin ya so ladabtun da ya ga babban mutumin da ya zo belinta zai nuna shi na Allah ne saboda ta sassauta masa idan ta tashi hukunta su. Zaka ci ubanka wallahi duk sai kun raina kanku, ta faɗa cikin tsiwa daga dara. Idan ta kaman zai faɗo saboda harara, wani abu mai tauri ya haɗiye ɗan sandan. Ba shakka ba dan sanin waye a gaban shi ba da sai ya gabza mata mari kamar yadda Asabe ta yi mata ɗazu. Ya lura babu ɗigon kunya ko mutunci tattare da yarinyar, ba wanda ya furta mata sai DPO da ya daka mata tsawa cikin kakkausar murya yana bata umarni ta zauna, sai da ta ja tsaki sannan ta zauna. DPO ya fice tare da ɗaya ɗan sandan suka bar su su biyu. Idanun shi ya tsare ta da su yana kallon ta. Yayin da ta soma shashshekar kuka sannan ta fara magana. Kaga abin da suka yi min koya Almustafa, cin mutunci har cikin makaranta tsakiyar ɗalibai. Ba shi labarin yadda komai ya faru ta soma yi, yana kallon ta bai ce ufan ba har sai da ta gama. Cikin izza ya motsa bakinsa. Ni na sanya su ba wani ba ne. Cikin mamaki da tsoro take duban shi. Ya tsare ta fes da ido yana mata kallon banza ran shi a ɓace. Zaman shi ya daidaita sosai ya zauna saman kujera yana ci gaba da kallon ta. Kin so ma zama yar ta'adda wadda ke son kashe uwa da abin da ke cikin ta ko? Idanuwa ta zaro gabanta na faɗuwa. Ta shiga uku inda ya ji wannan zancen. Ƙirji ta dafe tana nuna kanta. Ni ɗin yaushe a ina? Kai yake gyaɗawa yana jin baki ɗaya ya raina ta raina masa wayo ma. Shi kan babu abin da ya fi tsana sama da ƙarya. Shi yasa san bai iya ta ba. Ko zai maka me ya fi so ka gaya masa gaskiya, ƙila gaskiyarka ta cece ka a wajensa. Ni kike tambaya? Da kyau. Sai ya miƙe tsaye. Duran da kika tuna lokaci da wajen da kika aikata abin kya fito. Kuka ta saka, kunya, nauyi da baƙin ciki duka suka cika ta. Wallahi sharra ake min. Wani kallo ya watsa mata sannan ya juya ba tare da ya sake bi ta kanta ba ya fice. Akan kanta ya same su suka sake tattaunawa da DPO, ya sake jaddada masa bai so kowa ya san inda take tsare. Sannan ko da an sani bai lamunce a ba da belin ta ba. Ya fiddo kuɗi ya danƙa masa kuɗin abincin ta ya kuma yi musu isani sannan ya tafi.
A hankali yake takawa har ya isa cikin ɗakin baccin nashi. San bai yi tsammani ba ya same ta zaune saman abun sallah. Tana sanye da kayan bacci, riga da wando, sai hijabi da ke jikinta. Kana duban idonta ka san kuka ta sha ba kuma kaɗan ba. Da ƙyar ta ɗaga kumburarrun idanunta ta dube shi, sannan ta yi ƙasa da su tana masa sannu da zuwa. Yar ya ji tsigar jikinsa ta zuba, ran shi ya ɓaci. Duka Isha ce ta jawo faruwar hakan. Kayan jikinsa ya cire ya ɗaura tawul. Sannan ya isa gaban AC ya kunna ta saboda zafin da yake ji. Hannun shi ya ji ta riƙe sanda yake yunƙurin wuce ta. Dan Allah ka yi haƙuri, idan wani abu ne maka ka yafe min ko ka gaya min na nemi yafiya wajenka. Ta faɗa cikin rawar murya, tamkar wani abu aka zuba masa haka ya ji cikin jikinsa, sai ya dawo a hankali gabanta ya zauna sosai, idanunsa da ke bayyana tsantsar ɓacin ran shi ya dubanta yake dubanta da su. Sai ta kashe ki sannan za a gaya min Sumayya, ya faɗa abin na taɓa ran shi. Sunan ta fes cikin bakin shi cikin wani salo. Wani irin ganganci kika so yi min da rayuwar mutum biyu masu matuƙar muhimmanci a wajena? Ya ƙarashe maganar cikin salon tambaya. Shiru tai kawai kanta a ƙasa, hawayen da take maƙalewa suka ɓalle mata, sai ya sake matsowa dab da ita suna jin ɗumin numfashin juna. Sumayya, da wa wani abu ya same ki fa? Ya kike tunani? Kina tsammanin zan ci gaba da rayuwa kamar yadda kowane ɗan adam yake yi? Kin san kuwa muhimmancin ki a wajena? Me yasa ba zan zama mutum na farko da za mu raba lafiyar ki da akasinta ba? Mutum na farko da za mu raba jin daɗin ki da akasinsa ba? Kin san me nake so matata ta ɗauke ni? Amininta, abokinta, mafi kusanci da ita. Bana so matata ta raba matsalarta da kowa, bana so ta raba damuwarta da kowa. So nake na zama jigonta, majinginarta. Don me zaki ɓoye min abu mai hatsari irin haka? Sai dai wata ta gaya min, ba dan Allah ya kiyaye ba kin san me za ya faru a gaba? Tuni kuka ya ƙwace mata cikin muryar kukan ta ce, har yau baka san wace Sumayya ba. Sumayya ta saba ganin haka cikin rayuwarta. Ta ga sama da haka ma, shi yasa bata ɗauki hakan baƙon lamarin da zai girgiza ta sosai ba. Abinda ta saba gani yau da gobe ne fa. Fa'iza, Karima, uwa uba Zainab, ta furta tana son danne kukanta, sai jikinsa yayi sanyi ya kasa jure kukanta, sai ya janyo ta cikin jikinsa ya matse ta tsam, suka soma raba raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Wani irin salo yake rarrashinta wanda hakan ya bashi nasarar tsaida kukan nata cikin takaitaccen lokaci. Su waye su Zainab? Me suka yi miki haka? Ya tambaye ta tana kwance a jikinsa. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke, sannan a hankali ta soma warware masa ita ɗin wace ba tare da ta ɓoye masa komai ba. Da fara labarin dariya ya dinga bashi, ƙuruciyarta ta dinga burge shi tana masa daɗi, ya dinga leƙa fuskarta yana tsokanar ta. A hankali sai yanayin ya sauya ya koma na kishi, zallan kishin Muktar. Yayi shiru yana sauraron ta, daga bisani kuma sai mamaki ya bujuro masa. Tausayi shi ya zama abu na ƙarshe. Kafin ta gama ba da labarin sai ga hawaye shaɓe-shaɓe kan fuskarta, yayin da zuciyar Almustapha ta dinga motsawa. Ji yake kamar ya dawo da hannun agogo baya, kamar ya dawo da baya ya ciro Fa'iza, Zainab har ma da Karima ya hukunta su. Lallai dole ta ɗauki Isha ba a bakin komai ba. Tausayin Abdallah da ƙaunar shi suka kama shi. Ashe maraya ne, marayan da tun kafin ya iso duniya ya fara fuskantar ƙalubale na rayuwa. Lallai dole ya maganin Isha, ba zai yarda ta sake fuskantar irin wannan rayuwar ba. Dubanta kawai yake bayan ya gama rarrasarta, mamakin irin rayuwar da take kawai yake, sai dai zuciyarsa cike take fal da kishin dukkan mazajenta. Ina ma a ce shi ya fara samun ta tun a wancan shekarun, da lallai ba shakka ba zai bari ta yi irin wannan rayuwar ba. Sai dai kuma kaddara ta riga yi fata, ko a hannun shi ne tun da ya zo cikin kundin kaddarar ta, dole hakan ya faru da ita. Kwanansa biyu cikin gidan baya fita ko nan da can. Wata sabuwar rayuwa mai cike da soyayya da ƙauna suke shimfiɗawa cikin gidan. Wata kulawa Sumayyan ke bashi wadda a da can bai taɓa hakaito ta iya bawa miji kulawa kwatankwacin haka ba. Duk sai ya narke ya koma wani shagwababben ƙarfi da yaji. Jinsa yake tamkar ƙaramin yaro. Irin soyayyar da yake hasashen samu ga matar aurensa ita yake gani zalla ba algus. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bata kulawa, ji yake kaman ya lashe ta ita da abin da ke cikinta. Sau tari yakan sa ta ta saka ƙananan kaya kawai don ya ga zaman cikinsa a jikinta. Wata ƙimar ta ke daɗawa hawa cikin zuciyar shi. Ta zama wata ta musamman cikin rayuwar shi. Labarin ta ya tsaye masa a wuya. Yana jinjina mata yadda ta fuskanci duk wani ƙalubale na rayuwarta. Ya ci alwashin sai ya shafa duk wani tabo da yayi saura ƙasar ranta da ƙarfin ƙwanji da na zuciyarsa. Ran da suka cika kwana 3 a gidan, bayan sallar magariba ne, yana zaune a falo sanye da gajeren wando da vest duka farare kal, kafafun shi harɗe yana kallon wrestling, fuskar shi kunshe da murmushi duk da abin dariya ake yi ba allon tibin. Yayi shiru yana sauraron fitowar Sumayya daga kicin, wanda ya san me ya kulla mata shi yasa yake dariya. Kukan shagwabar ta ya jiyo yana fitowa a kicin din, sanye take da vest ita ma da wando iya wuya baki.
Da adon blue da pink. Kayan sun fito da cikinta, muraren ya zauna das a jikinta. Gashin tana ɗaure da ribbon ƙwaya ɗaya ya sauka bayan ta sai kyalli yake, wanda aikin Almustafa ne, shi ya gyara mata shi ɗazu da yamma. Waiwayowa yana kallon ta haɗi da kunshe dariya, ya ɗage gira ya ware mata hannayen shi alamun ta taho. "Babe, me ya faru?" Hararar shi take tun kafin ta iso. "Nama na, ina nama na?" Sake ƙoƙarin ɓoye dariyar shi yake, ya soma zagaye idanuwan shi sannan ya ce, "I think akwai ɓera ko mage fa gidan nan. Ɗazun na ji motsi a kicin, maybe su suka janye." Sai ta sake sakin kuka ta faɗo jikinsa a hankali. Da sauri ya tarbe ta yana sakin dariya, ya cusa hannun shi bayan shi ya ciro kwanon ya dire mata. "Ala baki kallon madubi. Gaba ɗaya kina cin nama yana komawa kumatunki yana zama," ya ƙara shi yana dariya. Dariya ita ma ya bata, sai ta haɗe hannayenta tana kallon shi. "Okay, yanzu ya kake so a yi? Na daina ci kenan?" Hannunsa ya ɗaga sama. "Ni ban ce ba, ci abinki tun da baby na so." Maganar shi ta katse sanda wayar shi ta ɗauki ruri. Ummi ke kira, sai ya miƙa hannu ya ɗauki wayar yayin da ya maƙale ta a kunne. Ya soma buɗe plate ɗin yana motsa wasu manyan naman dan ya huce yadda zai mata daɗin ci. Gaisawa suka yi dan yau duka ba su je sun gaida su ba. "Almustafa, ka kira gwaggon ka Hasiya ka mata jaje fa. Yau kwanaki 4 ba a ga Aisha ba, ba a san kuma inda take ba. An yi nema har an gaji." "Wace Aisha, Ummi?" Yayi tambayar kamar bai san ta ɗin ba. "Aisha yar gidan Asiyan Uncle Balarabe." "Oh, Allah ya bayyana," ya faɗa yana miƙa wasu mai naman cikin bakinta. "Na ce ya kamata ka saka hannu ko Allah zai saka a ganta. Baranta gidan nan da kwana 3 fa abin ya faru. Tunda Allah ya sa kana da idon sani, ka saka hannu ko Allah zai sa a ganta." "Ummi, ku bar ta kawai, alhaki ne fa. Kisa ta soyi cikin gidan Allah ya tsare. Mai bi alhakin ne yake wahal da ita," ya faɗa kamar da gaske, bai san komai ciki ba. "Almustafa, ƙaniyarka. Ƙanwarka ce fa, tunda har Allah ya tsare ɗin, me ya taso da wannan maganar? Come on, ka sanya hannu a nemo ta." Hankalin Asiya a tashe yake. "Zan yi ƙoƙari, Ummi, insha Allah." "To Allah ya sa a dace, ina ƴata?" Murmushi yayi ya dubi Sumayya da ke kallon shi. "Ga ta nan, nama take ci." Murmushi Ummi ta saki cikin jin daɗi. "Ƙyale ta, karka katse ta, ka gaida min ita. Jikin nata kuma fa, da ka ɗauke ta ka hana mai magani ƙarasa aikinsa?" Murmushi ya saki. "Zan kawo miki ita gobe. Zaki mamaki, Ummi. Ya za a ina likita a kira mai maganin gargajiya ya taɓa min mata?" Baki Ummin ta riƙe tana murmushi. Wannan ƙauna ba ƙarama bace, ta tabbata Almustafan ke wa Sumayya. Sannu masu mata, mu ai da yake mazan mu ba sa son mu, da irin haka ta same mu suke kiran masu maganin gargajiyar su duba mu. Sai kuma kunya ta kama shi, ya saki dariya yana katse wayar da sauri. "Oh, me kike kallo na?" Ya faɗi wa Sumayya yana lakace mata hanci. Kai ta girgiza. "Dan Allah baby, ka bar ta ta koma gida haka," ta faɗa a shagwaɓe, fuska ya ɗinkewa fa. "Aisha mana, kaga hankali yanzu ya tashi, ya kamata ta koma gida." Shiru yayi kaman ba zai tanka ba, ya ci gaba da miƙa mata naman sai da ya ga ta ƙi karɓa sannan ya ce, "Sati guda na ɗiba mata kuma sai ta yi shi. Ki yi addu'a sanda ta cika satin ta yarda ta aikata abin da ta aikata ɗin. Matuƙar ta sake maimaita min abin da ta yi ta ce sharri ne aka mata, wallahi sai ta sake wani satin har sai ta yarda ta amince ta kuma nemi yafiya. Zuciyata ba za ta lamunci cutarwa tattare da ke ba. Ki fita da kanki daga maganar nan, ban san ki ce komai bare ki nuna wa Ummi na aikata haka. Kin gane?" Shiru tai kawai ci gyaɗa kai don ta fuskanci ya ɗauki lamarin da zafi ƙwarai. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Ku huta.